الرحمن الرحيم. واذكر أخا عاد إذ أنذر قومه بالأحقاف وقد خلت النذر من بين يديه ومن خلفه ألا تعبدوا إلا الله، ألا تعبدوا إلا الله، إني أخاف عليكم عذاب يوم عظيم. قالوا يا قومنا أجيبوا داعي الله وآمنوا به يغفر لكم من ذنوبكم ويجركم من عذاب أليم. ومن لا يجب داعي الله فليس بمعجز في الأرض وليس له من دونه أولياء، أولئك في ضلال مبين. أولم يروا أن الله الذي خلق السماوات والأرض ولم يعي بخلقهن بقادر على أن يحيي الموتى، بلى إنه على كل شيء قدير. ومن لا يجب داعي الله فليس بمعجز في الأرض وليس له من دونه أولياء، أولئك في ضلال مبين. أولم يروا أن الله الذي خلق السماوات والأرض ولم يعي بخلقهن على أن يحيي الموتى. أولم يروا أن الله الذي خلق السماوات والأرض ولم يعي بخلقهن بقادر على أن يحيي الموتى، بلى إنه على كل شيء قدير. نعم.
Ka duba bidiyon.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي خص بالفضل والتشريف شهر رمضان، وأنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان، وخصه بالعفو والغفران، واختص من المصطفى بفضل منه وامتنان. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ذو الفضل والإحسان، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله سيد ولد آدم أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dukkan yabo da godiya da jinjina na ban girma sun tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, mai kowa mai komai, wanda ya cikin rahamarsa da tausayinsa da amincewarsa ya ba mu dama ta sake haɗuwa a daidai wannan masallaci mai albarka a yau ranar Asabar 23 ga watan Sha'ban, hijira annabi mu annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam daga Makka zuwa Madina yau shekara 1443 daidai, wanda ya yi daidai da 26 ga watan uku, watan March, watan 'yan boko ko su sakatare masu ɗaukar albashi, shekara ta 2022 daidai. Mun haɗu a daidai wannan lokaci ba don komai ba a wannan masallaci na Malam Musa mai ƙasar da ke cikin wannan anguwa ta Karmo a cikin garin Abuja. Mun haɗu a wannan lokaci na magariba zuwa isha'i ba don komai ba don gabatar da muhadara sukutum da guda wadda mu yi mata take da wato ainihin watan Ramadan. Mun yi ya kamata mun gabatar da wannan karatu tun satin da ya wuce, kuma Allah sai ya kaddari tafiya ta zo bagatatan. Allah maɗaukakin sarki yana cewa wa mata sha'una illa ayyasha Allahu rabbul alamin. To sai muga duk da haka, tunda mun yi alƙawarin ta, ya kamata a ce mun haɗu domin gabatar da wannan muhadara mai albarka. To muna roƙon Allah ya azurta mu da faɗin daidai, ya kuma kare mu daga yin kuskure ko kuma aiki da kuskure. Allah muke roƙo ya azurta mu da ikhlasi a cikin ayyukanmu, ya azurta mu da yin aiki da abin da muke furtawa. Babu shakka a mun riga mun shigo Ramadan kawai za mu ci, don abin da ya rage saura kiris ne jifan yara, ya riga ya zo. Watan Ramadan, kamar yadda idan mu duba, ba dun kawai cika umarnin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba na ballighu anni walau aya, sai kaga ba mu da buƙatar a yau sai mun tsaya mun karantar da al'umma wani abu da ya shafi watan Ramadan. Amma abin da ya jawo haka na buƙata shine dubi da khairul kalami ma qalla wa dalla. Kuma annabi ya ce ku isar da saƙona koda da aya ɗaya ne ko abu ma da bai kai aya ba. Wannan yasa idan ka dubi social media tun daga Facebook zuwa WhatsApp, za a ga yadda malamai da yawa suke ta gabatar da lakcoci ko muhadarori da suka shafi Ramadan, kuma duka muna saukewa, muna saurara, kuma muna watsa su, muna amfana da su. Haka a lungunanmu da saƙo da saƙo da sauran masallatanmu za ka samu ana gabatar da waɗannan lakcoci waɗanda suka shafi watan Ramadan. To amma har kullum yawan masu magana ba shi zai sa mu ma maki magana ba. Saboda Allah ya ce liyunfiqu dhu sa'atin min sa'atihi wa man qudira alaihi rizquhu falyunfiq mimma ataahu Allah. Ma abocin wadata ya ciyar gwargwadon wadatarsa. Da haka kenan wanda Allah ya talauta shi ya wa man qudira alaihi rizqu, Allah ya takaita arzikinsa.
Falyunfiq mimma atahu Allah, to ya ciyar daga abin da Allah Maɗaukakin sarki ya bashi. Idan Allah ya baka ilimi mai yawa, sai ka isar, ka yi isarwa mai yawa. Idan Allah ya baka ilimi wanda yake kaɗan, nan ma sai ka isar da kaɗan. To wannan yasa kuma idan duk mun taru mun yi da ikhlasi, Allah subhanahu wata'ala zai sa albarka a ciki kuma zai shiryar. Manzo Allah yana cewa la ay yahdi Allahu bika rajulun wahidin khairul laka min humurin ni'ami. Allah ya shiryar da wani mutum guda ta dalilin ka yafi alkhairi da a baka garke guda na jajayen raƙuma. To Allah muke roƙo, ɗan kaɗan ɗin da za mu yi, Allah ya sa ya amfane mu, mu masu magana, kuma ya amfani waɗanda muka tara a gabanmu, da waɗanda za su saurare mu a nan gaba, da kuma waɗanda suke kallon mu ta hanyar kafafen yaɗa labarai. Abu na biyu, Allah Maɗaukakin sarki ya faɗa cewa wa zakkir fa inna dhikra tanfa'ul mu'minina. Ku tunatar, ita tunatarwa tana amfanar mai imani. Wannan yana daga cikin dalilin mu ana magana akan Ramadan ko da yaushe, amma za mu maimaita ne a matsayin tunatarwa. An sani, an kuma sani, sai dai mu ambata kawai domin mu ƙara tunatar da 'yan uwa musulmai abin da dama sun sani, ya zama tunatarwa ne kawai zuwa gare mu. Idan Allah ya sanya mu daga cikin masu imani, sai wannan tunatarwar ta amfane ni, ta amfani kuma wanda Allah ya yi nufin ta amfane shi. Don haka ku kalli muhimmancin da sallah take tare da mu da yadda muke yin ta kullum. Amma idan an zo ana bayani akan sallah, sai ka ji kamar yau ka fara sallah. Balantane watan Ramadan da a shekara muna yi ne so ɗaya. Ashe shi muka fi buƙatuwar maimaita tunatarwa a kan shi, saboda idan mun yi shi wannan shekarar kuma sai wata shekara. Yanzu da nake magana, akwai waɗanda tun bara, tun azumin bara da ayi da su, bayan shi Allah ya karɓi rayuwarsu. Yau da muke wannan karatun suna kwance a kabari. To da haka samun watan ya zagayo maka kamar ƙara samun dama ce da Allah ya bawa ɗan adam ko ya bawa bawansa. Don haka za mu tunatar da kanmu akan abin da ya shafi watan Ramadan. To kawai mun bar kalmar abu ɗaya yau don za mu yi muhadarar ne ko lakcar yau da gobe insha Allah. Shi sa sai mu bar ta kawai a buɗe cewa tattaunawa ne akan watan Ramadan. To shi watan Ramadan, idan za ka yi magana akan watan Ramadan, za ka rasa me ma za ka ɗauko ka yi magana a kai. Saboda yana da faɗi, yana da yalwa, sai ka rasa ko ka ɗanyo gabanmu da su. Sai ka rasa ma akan me za ka yi magana ɗin. Da haka shi watan Ramadan, ka ga dama ka kira shi watan azumi. Ya ayyuhal ladhina amanu kutiba alaikumus siyamu kama kutiba alal ladhina min qablikum la'allakum tattaquna. Ka ga dama ka kira shi watan Alƙur'ani. Allah Maɗaukakin sarki ya ce ya shaharu Ramadan alladhi unzila fihi alqur'anu hudan linnasi wa bayyinatin min alhuda wal furqan. Kaga dama ka kira shi watan rarrabewa, kamar yadda ya ce wa bayyinatin min alhuda wal furqan. Wata ne mai rarrabewa tsakanin gaskiya da ƙarya. Kaga dama ka kira watan Ramadan wata mai albarka. Inna anzalnahu fi lailatin mubaraka inna kunna munziri fiha yufra'u kullu amrin hakim. Kaga dama ka kira shi watan wato ainihin ƙiyamu Ramadan, watan sallah, watan tsayuwar dare, saboda albarkar da yake da shi a ƙarshen sa.
Na wani dare mai albarka da Allah ce inna anzalnahu fi lailatul qadr, lailatul qadri wa ma adraka ma lailatul qadr, lailatul qadri khairun min alf shahr. Wannan duka yana daga cikin sunayen da in ka ga dama zaka ba ma wannan watan. In ka so ma zaka ce da shi Ramadan, watan rahama, ko watan gafara, ko watan ‘yantawa daga wuta zuwa aljanna. Kai, in ka so za ka kira shi ma gabaki ɗaya ka ce watan aljanna, duka sunan shi ne. To zan fara da wani hadisi wanda yake dogo ne. To amma kafin nan, mun riga mun sani cewa wannan azumi jama'a, wannan wata mai albarka, wata ne da Allah subhanahu wata'ala ya zaɓe shi kamar yadda makaranta waɗannan ayoyi, abin duk da suke nunawa kenan. Allah ya zaɓi wannan wata mai albarka, ya fifita shi akan sauran watanni baki ɗaya. Kuma wannan azumi yana daga cikin abubuwa guda biyar da suke wajibabbu a cikin wannan addinin musulunci da Allah ya wajabta akan kowa, waɗanda a kansu ne aka kafa harsashin wannan musulunci. Shahararren hadisin Imam Muslim, Annabi Muhammad sallallahu alaihi yana cewa buniyal islamu ala khamsin. An gina musulunci akan wa? Akan biyar. Me na farko? Shahadatu an la ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullahi. Kaga abu biyu ya cika, abu ɗaya ya cika. Sai abin da ya shafi sallah, wa iqamis salati ko wa aqimus salata, wa atu zakata, zakka ko, sai wa saumu Ramadan wa hajjul baiti, kamar da zo a wata ruwaya. Wata ruwayar kuma a gabatar da azumi, sannan zakka, sannan aikin hajji. A taƙaice dai wajibi ne. Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu, na'am.
Nace biyu sai kana da dala.
Biyu kaga wannan sai kana da dala, inji Malam Musa. Eh, amma kaga sallah da azumi da aikin, na'am, kaga tauhidi, sallah, azumi, wannan an wajabta su akan kowa. Duk biyar din ma an wajabta akan mu, sai dai iri na to mu akwai wani abu da ya hana mu wannan wajibin na abu biyu ya hau kanmu, iri na irin Malam Musa. Amma kaga irin Mudassir, irin Malam Nura, irin Malam Armayau, kaga su wannan wajibi ne akan su. Amma dai irin mu dai, kaga mu yanzu wajibi ne aikin hajji akan mu, amma me ya hana mu? Talauci. Allah ka azurta mu, Allah ka wadata mu, Allah ka ba mu ikon zuwa, Allah ka ba mu ikon zuwa. Bana za a je aikin hajji, Allah ka kaddara muna daga cikin masu zuwa. Jama'a, ko kun cire rai? Wallahi ni ban cire rai ba, sha Allah, ni ne ban cire rai ba.
Ni ban cire rai sai an kulle.
Eh, tunda mu babu ne, ba irin su nuna ne su tara kaya ba a ki zuwa. An gane ko? Mu in yau suka faɗo za mu tafi insha Allah. Mudassir, gwara ka ji wannan. Yawwa, kaga sai ai aikin haji kenan, sai zakka. Kaga zakka ma ta wajibi ce akan mu, amma akwai abin da ya hana mu mu fitar. Menene shi? Babu. Allah ka azurta mu da dukiyar da ta isa zakka. Ya Allah, mun maka alƙawari in ka azurta mu za mu fitar insha Allah. In Allah ya yarda, insha Allah ba za mu zama daga cikin waɗanda Allah ya bawa dukiyar ba sa fitarwa ba. Allah ya sa mu ba ma ciki. Zan fara da wani hadisi da zai gaya mana watan Ramadan. Mala ya ce wa an Salman radiyallahu anhu, an karɓo hadisi daga Salman, Allah ya ƙara masa yadda. Asalin wannan hadisi ya zo a cikin Sahihul Bukhari, hadisin Abi Huraira, Allah ya ƙara masa yadda. Abi Huraira ya ce idza dakhala Ramadanu, idan Ramadan ya shiga ko idan Ramadan ya shigo, futtihat abwabus sama'i, ana buɗe ƙofofin sama baki ɗaya. Idan Ramadan a ce gashi ya shigo gadangadan, ya kama wata ya tsaya, futtihat abwabus sama'i, Ana buɗe ƙofofin sama. Wa ghulliqat abwabul jahannama ko jahannam, sai kuma a kulle ƙofofin jahannama. Za a buɗe ƙofofin sama. Hadha yadullu ala anna aljannata fi sama. Wannan yana nuni zuwa cewa aljanna a sama take. Za a buɗe ƙofofin sama, ita kuma wuta sai a kulle su. Kun ga ai wannan ya nuna maka wani abu. Ƙofofin sama nan da za a buɗe, ƙofofin rahama kenan. Kaga ruwa rahama ne, ta sama yake saukowa. Kaga wahayi rahamar Allah ne, ta sama yake saukowa. Mala'iku ta sama suke saukowa. Dukkan wani alkhairi Allah yana saukowa daga sama. Idan Ramadan ya tsaya, sai a buɗe wannan ƙofofin na sama, sai a buɗe su baki ɗaya. Yanzu gashi nan da rahamar Allah da sauran abubuwa, komai zai sauko kawai, watan saukar su. Jahannama ita kuma da take dama gidan sharri ne, kaji sunanta ai ko daɗi bai da shi. Jahannama akwai daɗi? Shi yasa kaga jahannama ko da Hausa jahannama ake cewa, bai da wata fassara bayan wannan. Allah ka raba mu da jahannama. Ita kuma sai a kulle ƙofofin jahannama, da buɗe suke sai a rufe su. Me dalili? Saboda dakhala Ramadan, Ramadan yayi wa ya shigo. Wasulisati shayatina, wasul silati shayatin, sai kuma a ɗaure shaidanu. Wasalasila ko wa aglalan wa sa'ira, sai a ɗaure shaidanu da sarƙa. Waɗanne irin shaidanu? Na aljanu da mutane. Amma akan ɗaure manya-manyan gingima-gingiman jibga-jibgan shaidanun ne, ba ƙananan 'yan iska ba. Shaidanin da ko a uziya kai basmala ka karanta Fatiha zai fita, ba irinsu ba. Manya-manyan shaidanu, musamman shi overall ɗin gaba ɗaya, to za a ɗaure su. La'anatullahi alaihi Iblis ko za a ɗaure shi, ya zama bai da sakewa, bai da walwala, bai da damar halakar da al'umma. Duk wanda kaga ya zama ɗan iska a Ramadan, shi ya ja, dama can ɗan iska ne wannan. Ko da shaidan ko ba shaidan, sai ya halaka. Ko ba gane ba? Amma za a ɗaure, babu wata zuga. Shi yasa da yawan masu laifi sukan samu dama ta su bar laifin har abada idan Ramadan ya tsaya. Sai kaga masallaci yana cika saboda Ramadan ya tsaya. Shaidanun da suke hana shi sallah, Allah ya ɗaure su. Sai kaga yana zuwa yana karatun Qur'ani, yana sauraron tafsiri. Dama wasu shaidanu ne suka hana shi, suke nuna mai duniya da wasu abubuwa. Yanzu Allah ya ɗaure su. Kasalar da yake ji idan zai yi ibada, yanzu sai ya ji baya yin ta, baya jin ta. Sallah qiyamul laili, ya tashi yayi tarawihi, sai ya zama yanzu yana iyawa. Mutumin da da ko jami'i ba a yi da shi, yanzu yana iya zuwa a yi sallar tarawihi da shi. Me dalili? Saboda Allah ya ɗaure waɗannan manya-manyan shaiɗanun da idan za ka yi wani aiki na alkhairi sai su hana ka. Da haka idan kaga mutum bai tashi ya yi aikin alkhairi a Ramadan ba, dama ɗan iskan kanshi ne, dama shi ma shaiɗanun kansa ne. Kuma ka ji tsoron irin wannan mutumin, akwai alaman ɗan wuta ne tun a duniya. Duk wanda kaga da rayuwar shi ta wajen Ramadan da rayuwar shi ta Ramadan bata bambanta ba, bata canza ba, wallahi ka ji tsoron wannan mutumin, zai wahala ba dan wutar jahannama ba ne. Domin Allah yana daure shedanu, ya daure su, ya tamke su. Wannan mugayen tunani da kake suke zuwa zuciyarka, tunda Allah ya gaya mana ko wani mutum yana da shedanu iri biyu. Wa qala qarinuhu hadha ma ladayya atid. Akwai qala qarinuhu rabbana ma atghaytuhu walakin kana fi dalalin ba'id. Ko wani mutum yana da shedanu guda biyu, akwai na kirki, akwai kuma mutanen banza. Wannan na kirkin Suna umartar ka da alkhairi, wannan na banzan kuma kullum suna umartar ka da aikin sharri. Da haka waɗannan duka masharrantan Allah sai ya ɗaure su, sai ya barka da na alkhairi, sai ya zama duk wani kasala, duk wani gajiya ba ka ji, saboda Allah ya ɗaure waɗanda suke sa maka wannan kasalar ta dole. To shi yasa idan mutum ya lizumci azkar ko da a wajen Ramadan, to sai kaga ya samu ya yaƙi waɗannan mutanen banza. Su ne ran da Allah ya zo ɗaukar ran mutum sai ya gano ashe sun mai babban illa, sai ya ce rabbana ma, sai zarge su cewa ya Allah ba laifina ba ne, waɗannan abokanan nawa masu bani shawarwari, ina nufin shaidanu, su ne suka halakar da ni, in zan yi alkhairi su hana ni. Sai shaidanin ranar sai ya magana, sai ya ce ma a tsagaituhu, ni ba ni na batar da shi ba, ai ma a halaktuhu, walakin kana fi dalalin ba'idin, dama can ya kasance a cikin bata manisanciya. To duk wanda kaga Ramadan ya tsaya amma bai bar abin da yake na laifi ba, idan mazinaci ne bai bar zinace zinacen ba, idan mashayi ne bai bar shaye-shayen ba, idan ɗan luwaɗi ne bai bari ba, idan ɗan ɓarawo ne bai bar sata ba, Ramadan ya tsaya, to dama ya shi karan kanshi ko ba wani shaidan ko ba iblis a duniya, dama wannan ɗan wuta ne, Allah ya kiyaye. To manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wa sulsilati shayatin, za a daure shaidanu. A ruwayar Imam Muslim, annabi cewa yake yi futtihat abwabur rahmati idza dakhala Ramadan, idan Ramadan ya shigo, futtihat, za a buɗe abwabur rahama, kofofin rahama duka za a buɗe su. Duk wani abu da ake kira rahama ne, to Allah zai buɗe wannan kofofin. Kowace irin abu, duk abin da ka sani ana kira rahama, Allah zai buɗe ƙofar shi. In ka ga baka samu ba, baka tashi ka nema ba ne. Amma duk wata ƙofa ta rahama ta Allah madaukakin sarki, idan Ramadan ya shigo, Allah yana buɗe ta wa bayi baki ɗaya. Jama'a, kuna jin Ramadan ko? A ruwayar Abi Imam Muslim har yanzu, wanda Abi Hurairah ya rawaito, annabi ce idza jaa Ramadan futihat abwabul jannati. Kun ga magana uku kenan. An yi maganar futihat abwabus sama'i, kun ga ɗaya, za a buɗe kofofin samai, ai duk wani alkhairi dama daga sama yake saukowa. Ruwaya ta biyu, futihat abwabur rahmati, za a buɗe kofofin rahama. Izama duk wani abu da ake kira rahama ne, Allah ya buɗe wannan ƙofar. Idan kuɗi su ka ɗauka rahama ne, Allah zai buɗe ƙofar kuɗi. Idan ruwa ne, Allah zai buɗe ƙofar ruwa. Duk wani abu da kake nema a gurin Allah, sunan abin rahama, to Allah yana buɗe ƙofar shi a Ramadan. Ka tashi kawai ka nema. To a ruwaya ta uku sai Annabi Muhammad ya ce futtihat abwabul jannati, za a buɗe ƙofofin aljanna. Ƙololuwar abin da muke nema shine aljanna. Ni dai ba abin da nake nema sama da aljanna. Ku ba? To za a buɗe ƙofofin aljanna. Allah ya ce laha sab'atu abwabin, ita aljanna tana da ƙofofi guda nawa? Guda bakwai. Za a buɗe ƙofofin nan guda bakwai gabaki ɗayansu. Abin da ake nema, ka tashi ka yi abin da a umarce ka a wannan watan, kawai ka shiga. Ka shiga ta ƙofar da ka ga dama. Amma za a buɗe su gabaki ɗaya. Wa ughliqat abwabun nari, annabi ce sai kuma a rufe ƙofofin wuta. Can a ruwayar wa ughliqat abwabu jahannam, za a kulle ƙofofin wutar jahannama. Nan kuma ruwayar sai wa ughliqat abwabun nari, za a kulle a garkame ƙofofin wuta. In kaga mutum ya shiga wuta a Ramadan, to ta ƙarfi da yaji ya dage sai ya kai kanshi, amma ƙofofin a rufe suke. Allah ka kare mu. Wa suffidati shayatin, za kuma a katange shaydanu, a tsare su game da halakar da bayi da suke, za a tare su baki ɗaya. Shi yasa duk wani guri na shagala ana son a rufe shi, a dakatar da shi saboda Ramadan. A wata ruwaya makamanciyar wannan, wadda ita ma Abi Hurairah ya ruwaito, Yace wa ghulliqat idza kana awwalu lailatin min Ramadan suffidat ash-shayatin wa maradatul jinni. Idan ɗaya daga daren farko na watan Ramadan ya tsaya, daren farko da an ce yau ɗaya ga wata, da an ce yau ɗaya ga wata, to Allah maɗaukakin sarki yana ɗaure shaidanu, za a katange su, a tsare su. Su kuma aljanu su ma sai a ɗaure su. To sai ga an samu ƙarancin aiki na alfasha. Su ma aljanu da suke cutar da bayin Allah, su ma sai a ɗaure su, ba za su samu damar cutar da bayin Allah ba a cikin wannan wata na Ramadan. To hadisin Salman da nake son mu karanta, hadisi na biyu da zai gaya mana watan Ramadan. Allah ya ƙara masa yadda, ya ce khatabana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Ya ce annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi mana khutuba fi akhir yawmin min Sha'ban, a yini na ƙarshe na watan wa? Na watan Sha'ban. Kaga har ya kiyaye ranar da annabi ya yi musu wato ainihin wannan wa'azi. Yanzu muna wannan wata, muna watan Sha'ban. To wannan kara hadisin da za mu karanta, annabi yayi wannan magana ne a rana ta ƙarshe a watan Sha'ban, bi ma'ana ana igobe Ramadan. Faqala, sai annabi ya ce ya ayyuhan nasu, ya ku mutane, qad azallakum shahrun azimun mubarakun. Haƙiƙa Allah zai jiyar da ku daɗi mai girma, zai inuwantar da ku ga wani wata mai girma kuma mai albarka. Saboda malam, ka samu damar Ramadan ya zagayo maka ba ƙaramin alkhairi ba ne, ba ƙaramin arziki ba ne. Kamar yadda na faɗa, yanzu wasu Allah ya ɗaura rayuwarsu ba su ga wannan ranar ba, ko ba su ga wannan lokacin ba. Annabi ya ce Allah maɗaukakin sarki, yau ana igobe Ramadan, Allah zai shigar da ku, ya ni'imtar da ku wani wata mai albarka kuma mai girma, shine watan Ramadan. Annabi sai ya ce shaharu fihi lailatul qadr, watan da a cikin shi akwai lailatul qadri. Kun ga watan Ramadan kenan ko? Annabi ce shaharun, wani irin wata ne, fihi, wanda a cikin watan lailatul qadri akwai dare wanda ake kira daren da ake kaddara abubuwa. Wannan lailatul qadrin khairun, tafi alkhairi, min alfi shaharin, sama da wata 1000. Rana ce guda ɗaya a watan. Annabi ce tafi wata 1000 alkhairi. Sallah a ranar tana daidai da sallar wata 1000. Istighfari a ranar yana daidai da istighfarin wata 1000. Ka samu ka yi wata addu'a ta karɓi, ta samu shiga, kamar kai shekara 1000 kana addu'a ne. Karatun Alƙur'ani a ranar yana daidai da mutum da i wata 1000 yana karanta Alƙur'ani. Lailatul Qadri khairun min alfi shahr. Shine Allah ya gaya mana ayacin Alƙur'anin, inna anzalnahu fi lailatul qadri. Qur'ani Allah ya ce mun saukar da shi ne a daren Lailatul Qadri. Lailatul Qadri, wa ma adraka ma Lailatul Qadri. Allah ya ce wai shin kai mai saurare, wa ya taba sanar da kai? Shin ka taba jin labari game da daren Lailatul Qadri? Kai kafin Qur'ani ka taba jin an baka labarin wannan daren na Lailatul Qadri? Kamar mun ce a'a, ba mu sani ba ya Allah. Sai ya ce Lailatul Qadri, daren Lailatul Qadri, khairun, shi yafi alkhairi, min alfi shaharin, sama da wata 1000. Tanazzalul mala'ikatu, Allah ce mala'iku suna sassauka a wannan daren, war ruhu fiha, hadda mala'ika Jibrilu a ciki, shi ma yana sauka a cikin wannan daren. Mala'iku suna sassauka, sakkowa suke, su yi ta sakkowa wannan duniyar, har mala'ika Jibrilu, duk da cewa babu wani manzo yanzu a duniya da zai kawo wahayi, to Jibrilu da kanshi yana sauka a wannan ranar, bi izni rabbihim min kulli amr. A wata surar sai ya ce, in baka gane ba, sai ya ce inna anzalnahu fi lailatin mubaraka. Wannan Qur'anin mun saukar da shi ne a wani dare mai albarka. Fiha, a cikin daren ne, yufraqu, ake rabawa, kullu amrin, dukkanin wani al'amari, hakimin, na Allah subhanahu wataala mai hikima. A daren Lailatul Qadr ne ake raban arziki. Wani fa a daren yana can yana bacci. Ranar ake budget na shekara. Ba kowace ƙasa tana yin budget na shekara ba.
Abin da za ta gudanar da kuɗin da za ta kashe. To Allah yana yin rabo ne na shekara a daren Lailatul Qadri. Kar ka kuskura wannan daren ya zo maka kana bacci. A zo a yi rabo baka. Kai wani talaucin ai an yi rabon ne baka. Alausa. Allah shi kiyaye. Allah shi kiyaye. Bismillah. Kar ka kuskura. Fiha yufraqu kullu amrin hakim. Al'amarin Allah mai hikima a wannan daren ake rarraba shi. A ce wani zai yi aure a shekarar nan, wani zai yi arziki, wani zai je Makka, wani zai yi kaza. Kai kuma kana son ka ƙara aure, kana can kana can kana bacci tare da matarka guda. Ka kasa tashi ka haɗa ta da Allah, ka samu ko a wannan daren ka samu sa'arta.
Malam, kuɗin ne su zo, mata ba ta da wuya.
A to kuɗin su zo, ba dan zaka tashi ka neme su ba.
Kuɗin sun zo malam, mata ba ta da wuya, kuɗin an da wuya wannan.
Annabi ya ce watan Ramadan wata ne na Lailatul Qadri, a cikin watan take. Ja'alallahu siyamahu, Allah ya sanya azumtar wannan azumi, wannan wata, faridatan, a matsayin farilla. Sai dai idan Allah ya jarabce ka da rashin lafiya. Wa in kuntum marda aw ala safarin, sai dai in kun kasance marasa lafiya ko kuma kuna hali na tafiya. Amma Allah ya sanya azumin watan Ramadan a matsayin faridatan, kamar yadda muka karanta a Qur'ani. Ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku masu imani. Allah ya ce kutiba bi ma'anar furida. Ba na ya ce faridatan ba, to kutiba ai furida. Allah ya ce mun farlanta muku as-siyamu, furida alaikumus siyamu, mun farlanta muku wannan azumi. Kama kutiba alal ladzina min qablikum, ai kama furida alal ladzina min qablikum, kamar yadda muka farlanta wannan azumi akan wanda suka zo kafin ku. Allah ya ce mun yi haka ne la'allakum tattaquna, domin tabbas in kun yi azumin za ku samu tsoron Allah. Daga cikin abin da ake samu cikin azumi yana samar wa da bawa tsoron Allah. Annabi ya ce to ja'alallahu, Allah ya sanya siyamahu, azumtar Ramadan, faridatan, a matsayin farilla. Wa qiyamu lailahu, amma tsayuwa a wannan watan, a daren wannan watan, tatawwu'an, a matsayin nafila ne. Allah ya sanya na tashi tsaye ka miƙe a cikin watan, a yi tarawihi da kai, a yi ƙiyamul laili da kai, wannan tatawwu'an ne, bi ma'ana nafila, a matsayin nafila ne. Ba a wajabta maka ba sai ka fito dole an yi tarawihi da kai, amma in kayi abin da ake ce mai tatawwu, abin da idan kayi kana da lada mai yawa a gurin Ubangiji, inda zaka bari ba wanda zai ce maka dan me, ba azabar da za a yi maka, sai dai kayi wa kanka asara. To wannan tsayuwar dare da tarawihi da ake da wancan na goman ƙarshe duk abu ɗaya ne. Sai dai abin da yasa ake mayar da shi cikin dare idan goman ƙarshe ya zo, saboda a goman ne Lailatul Qadr take, kuma ana son a ƙara zage dantse dan bayi su dace da wannan daren. Wani dalilin da yasa sai a mai da sallar ta koma cikin dare, amma duk guda ne. In ka yi tarawihi, no need kuma ka yi wato ainihin tahajjud a dare guda. An fahimta kuwa? Duk abu ɗaya ne. Manzo Allah su yake cewa man taqarraba fihi bi khaslatin min khisalil khairi kana kaman adda faridatan fi ma siwahu. Man taqarraba fihi, duk wanda ya kusantar a cikin watan Ramadan, bi khaslatin min khisalil khairi, da wani kaso da wani al'amari na alkhairi, ko ya ciyar da abinci, ko ya shayar da abin sha, ko ya kyauta da dabino, ko ya yi wani alkhairi a ciki watan Ramadan, Annabi ce kaman adda faridatan fi ma siwahu, kamar wanda ya cika wata farilla ne cikin abin da yake wato ainihin daidai da wannan azumin Ramadan. Idan kai sadaka a cikin watan Ramadan, kamar ka sauke wani wajibi ne da Allah ya dora maka daga cikin wajibi wanda ba azumi ba. Wa man adda fihi faridatan, wanda kuma ya cika wata farilla a ciki, kaga wancan mustahabbi kenan, kai wani abu na alkhairi. Wanda ya zo da wani abu na alkhairi na wajibi a cikin Ramadan, kamar ya kiyaye sallar jam'i. Ko da kana missing din sallar jam'i, ka yi ƙoƙari a Ramadan ka zama regular customer, ka zama regular customer, a yi azahar da kai a jam'i, A yi la'asar da kai a jam'i, a yi magariba da isha'i da asubahi da kai a jam'i. To idan ka cika farilla a cikin watan Ramadan, adda kaman adda 70 faridatan fi ma siwahu, kamar mutumin da ya cika farilla 70 ne a wato ainihin abin da yake wanda ba azumi ba. Kamar an umarce ka da farilla 70 ka zo da ita daidai, haka ba yake daidai da mutumin da ya zo da farilla cikakkiya a watan Ramadan. Mu dage, kar wani abu da a ɗora maka na wajibi kana da sakaci da shi a wajen Ramadan, kuma Ramadan ma ya zo nan ma sai an biyo ka bashi. Abinda mutane suke yi idan Ramadan ya tsaya a cika masallatai, ai yana da kyau, abu ne mai kyau. Kar ka bari wasu abubuwa su ruɗe ka ana yin jam'i baka, domin cika wajibi a Ramadan ana ninkawa mutum ninki 70 ne. Idan kuma kai alkhairi nafila ta tsawu'i a Ramadan, ana baka ladan kayi wata farilla ne daga cikin farillai wanda ba azumi ba. Annabi ya ce wa huwa shahru sabr. Muna magana akan watan Ramadan. Annabi ya ce wannan watan wata ne, wa huwa shahru sabr, wata ne na haƙuri, wata ne na haƙuri. Wasabru sawabuhu aljanna, shi ko haƙuri sakamakon haƙuri aljanna ce kawai. Annabi ce Ramadan wata ne na haƙuri. To shi haƙuri, a wani hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce shi haƙurin Ramadan kaɗai ya ɗau rabin haƙuri. Idan kana so ka koyi haƙuri, to ka riƙa azumi. Shi azumi rabi ne na haƙuri. Kun gane kuwa? Rabi ne. To dama shi haƙuri wajen bin Allah yana daga ci, ka yi haƙuri wajen bin Allah Maɗaukakin sarki, wanda yana daga cikin abin mafi wahala, mafi wahala a gurin mutane. Ka yi haƙuri abubuwan da Allah ya umarce ka ka zo da su. Daga ciki kaga mafi wahala daga cikin abin da Allah ya umarce mu, ina daga ciki akwai azumi. In mutum bai haƙuri ba, ba zai iya azumi ba. In mutum bai haƙuri ba, bai da haƙuri wajen bin Allah, ba zai iya azumi ba. Za ka iya ganin mutum zai iya zuwa yi sallah, zai iya kalmar shahada, zai komai, amma azumi ya gagare shi. Kun san matsalar? Saboda shi azumi direct alaka yake da tsoron Allah. In ba ka jin tsoron Allah, ba za ka yi azumi ba, saboda za ka iya zuwa ka ci ka sha ba wanda ya sani, kuma ka fito ka ce kana azumi, ka ce kai yau ranar nan ana shan wahala, kuma wallahi ƙarya kake. Akwai wanda da yawa fa saboda ya saba shan sigari, wallahi baya iya azumi, sai ya koma ya ɓuya ya je ya sha sigarin sa sannan ya dawo.
Da wannan abin nan.
Shisha.
Wanda ake mai shalisho.
Da shalisho.
Zaka ga wani ya aje ɗaya haka.
Wani dole sai ya sha, sun zama mai fitina.
Ya riga ya zama mashi.
Dole sai ya sha su. To Annabi ya ce wata ne na haƙuri. Shi ko haƙuri wa sabru, shi ko haƙuri sawabuhu aljanna. Duk kai haƙuri, sakamakon haƙuri aljanna ne. Haƙuri abin da Allah yake bawa masu haƙuri aljanna ne. Allah ya ce inna ma yuwaffa sabiruna ajrahum bighairi hisabi. Allah yana sakawa inna ma yuwaffa sabiruna, kadai Allah yana sakawa masu haƙuri ne da aljanna. Inna ma yuwaffa sabiruna ajrahum bighairi hisab. Kadai sakamakon masu haƙuri Allah yana ba da shi ne ba tare da ya ƙididdige ba. Annabi Muhammad ya ce to shi haƙuri sakamakon shi shine gidan aljanna. Wa shahrun, kuma Ramadan wani wata ne yuzdadu fihi rizqu ko rizqa. Annabi ya ce wani wata ne da ake ƙara arziki a cikin shi. Kaji gaba ko? Annabi ya ce wa huwa shahrun, Ramadan wani wata ne yuzdadu fihi rizqa, wanda ake ƙara arziki a ciki. Miloniya ya ƙara zama miloniya. Shi yasa na sha gaya muku, da yawa masu kuɗin da kake gani fa tashi suke yi, ba zama suke yi ba. Kwanan da naje gida na yi wani karatu, na ba su wani labari. Kafin na tafi ranar Laraba, ina jin na je wata ma'aikata, ma'aikatar su Malam Ibrahim Prof, ma'aikata ce ta manyan mutane. Kun dai riga kun san gurin, ma'aikatar PEF nan Abuja nake, ya Abuja sun sani. Wallahi wani abu da ya burge ni, Da muka je bayan mun gama tattauna lokacin azhar ya mun shiga muka yi sallah. Malam, suna da ka'ida a gurin, in an yi sallar azuhur to akwai 30 minutes da sai wani ya miƙe, akwai topic da za a bashi. Kowace sallah ba da aka yi a ma'aikatar zai yi 30 minutes tukuna ya faɗakar akan wata matsala daga cikin matsalolin addini. Wani rana kaza, wani rana kaza, kowa da timetable ɗin shi. Duk gurin ba mai albashin 100,000. Babbar ma'aikata ce fa, sai sama. Amma sun samu kansu wannan ka'idar. Abin da zai burge ka shine in aka gama sallar ko kowa baya tashi, kowa zai zauna. To yanzu nan Malam Musa da zaka sa wannan ka'idar, ka ce goban ai azhar ba za ta ba sai an karanta abubuwan da suke warware alwala guda uku. Wallahi wani ba zai ƙara zuwa sallah masallacin ba. Kuma yana nan matsiyaci, ko naira 5,000 bai da ita aljihunsa, amma ba zai tsaya a gaya mai Allah ba. Haka ne ko ba haka ba ne? Shi ne babbar matsalar mu. Yana nan bai da ko sisi ba, amma ba zai tsaya a gaya masa Allah ba. Ka duba tsari fa. To wallahi da yawa kuna kallon wasu, muna kallon masu kuɗin nan kamar wawaye. Wallahi mu ne wawaye. Da yawa ibadar da suke ba ma iya yi. Idan an gama ya yi 30 minute ɗinsa, sannan kowa ya tashi ya yi sallah, yi nafila, wanda zai nafila yi, wanda zai fita ya fita. Haka kowa zai zauna. Ka tashi ma ana nasihar ƙauyanci ne su a gurinsu. Amma yanzu wani da ka ce inna alhamdulillah, a'udhu billahi, da ka kira shedan, shi zai tashi ya fara fita, shi da shedanin. Wallahi sai mun yi hatara. Nan mun san estate estate din, ka je FF estate nan, masallacin su na Juma'a, duk program da za a yi ba a yin shi ranar Litinin da Alhamis, saboda su azumi suke yi. Majority su suna yin azumi, da haka ba a sa musu program a masallacin Litinin da Alhamis. Kai kana nan talaka, baka da ko sisi, baka azumin Litinin da Alhamis. Su sun mai da shi kamar wajibi. Na san mutumin da ina jin Gwagwalada yake, duk ran Juma'a da an yi sallah an gama, ina dawowa gida ne ya zauna da iyalin shi. Za a ci abinci, kowa ya buɗe Qur'ani, sai an karanta Suratul Kahfi. Da wanda ya iya da wanda bai iya ba za a karanta gaba ɗaya jimilla. Idan a gama a yi istighfari, a huta, sannan a je a yi alwala, a yi sallah la'asar. Idan ai la'asar za a dawo a zauna a falo a yi ta wa Annabi salati har rana ta faɗi. Wannan sa'ar da Annabi ya ce tana nan a ran Juma'a, malamai su ce tana nan bayan la'asar, so yake da shi da iyalinsa kowa ya dace da wannan sa'ar. Kai kana nan baka da ko sisi, an yi la'asar ranar Juma'a, kana can kana fira teburi mai shayi. Kuna kallo kuwa? Kuma wannan mutumin ya fi ƙarfin miliyan 20. Amma yadda suke da iyalin shi kenan, ko ba ko ya zo ranar sai dai ya jira su in magariba ta yi a saurare shi, sai sun gama yi wa Annabi salati. Ka duba ka gani. Amma da zai wuce da wata mahaukaciyar mota ta miliyan 10 ka ce ka gansu can, ku ci a nan ma ci a can, ko a can ba za ka ci komai ba, ko a can su ne masu cin can ne. Da yawan fashewa gabanin hatta 'yan siyasan da kake gani duk su gama wannan barnar, mutum sai ya koma cikin dare ya gyara tsakanin shi da Allah. Akwai wanda wallahi kullum sai ya yi kiyamul laili.
Ya zalunce mu mana.
Up. To kai zauna an zalunce kai baka kiyamul laili. Shi yana zalunta ku yana kiyamul laili. Kai kana nan zaune ku ake kai ake zalunta baka kiyamul laili. Kaga 2-0. Yanzu da zan ce maka kuma Allah zai iya gafarta musu duk zalunci da ya maka, sai ka sha mamaki ka ce ya za a yi.
Tsakanin bawa da Allah ba sha maki.
Wallahi shi yasa wani abun ka bari da sai an je can. Cewa inna Allah ya gafiru zunuba jami'a. Wallahi sai ka sha mamaki. Kaga gwamnan ka da kake zagi ya tafi aljanna an baka a nan tsaye. Ana ma hisabi. Sai ka sha mamaki. Magana hadda na yanzu ba, hadda su.
Malamai yanzu fa. To malam, tsakanin bawa da Allah. Tsakanin bawa da Allah.
Eh? Malam Musa yana da ja ko? To yayi.
Ya ban tsakanin bawa da Allah amma kan to na da masu gaskiya da riƙon amana.
Waman annabi ya ce waman fattara sa'iman, wanda ya buɗe bakin mai azumi, kana magfiratan li zunubihi, zai kasance gafara ne ga shi zunubansa. Annabi ya ce waman fattara sa'iman, wanda ya buɗe bakin mai azumi, ya ciyar da mai azumi, ya zama mai azumi ya buɗe baki da dabinanka Ko da ruwanka ko da abincinka. Annabi ce kana wannan buɗe bakin da ka yi masa zai kasance magfiratan, gafara ce, lidhunubihi, ga zunuban wanda ya ciyar da shi. Kai naka azumin nan, Allah ya maka wadata da arzikin da zaka iya ciyar da wani, idan ya buɗe baki da abincinka. Annabi ce to wannan zai zama sanadiyar a kankare ma zunubanka kuma a gafarta maka. Duk wanda yake da hali, kar ka yaudar kanka cewa kai baka da shi, ko gwauro ne kai baka da mata, to ko dabino ne ka samu ka riƙa ba mu wani yana buɗe baki da shi. Wani wallahi bai da kuɗin da zai sai dabino. Ka san wani zai ga shi wai ai goro ne, shi ma bashi kunu ake yi. To dan kana goro ba za ka ba da komai ba. Da yawa kun bari alkhairi da yawa an wuce ku, ko ba gaskiya ba?
Kuma na ma yana da kuɗin da zai ci, amma shi ake gogorewa da shi.
Sannan idan kana goro tunda baka da abin nan, ka siyo masara mudu 10 ka ba wani magidanci.
An rabo mana nan.
Tunda kai baka da kowa baka ciyarwa, duk gashi nan zai yi mana, amma duk ba kowa ya saba kanshi talauci da kin taimakawa. Annabi ya kuma cewa wa itqi raqaba, bayan kuma za a gafarta maka zunubai, za a baka lada kamar ka yanta baiwa. Wa itqi raqabatihi minan nari, za kuma yanta shi daga wuta. Wannan ciyar da wani da kai ibuɗe baki na rana ɗaya, daga ranar an yanta ka, inda ɗan wuta ne kai yanzu ka koma ɗan aljanna. Da haka duk wanda yake da hali, in kana iyawa ka ɗau nauyin wani ko wasu har a ƙare Ramadan da abincinka suke buɗe baki. Idan an tashi kuma a yi nazari a duba waɗanda suka kamata mabukata. Na gaya muku bara, za ka ga wani dattijo wallahi ya zo ya ɗan makale da kofinsa yana jira a kawo kunu. In ba aka daɗe ba a kawo ba, za ka ga yana ta yanke yanke ko ya canza guri ko ya je wani guri. In an san ga wani guri an aje kunu ana mai kyau, in ya zo zai samu. Wallahi sai ka sha mamakin mutanen kirki da za ka ga mai babban mutum ya zo an zuba mai. Ya nuna mutane suna da buƙata. To na ce to ba wannan ba ne, akwai wallahi ɗimbin mutane wanda shi kimar shi da darajar shi ba zai iya zuwa cikin mutane ya zo ya ɗiba ba, ko ina kokoriya da mutane, amma wallahi yana da buƙata. Ku bincika irin su, ku je ku taimaka musu. Na ce kai kuma da Allah ya hore maka arziki, idan ka fi ƙarfin kunu ka zo kai wa mutane kunu, ka takaita ma kanka alkhairi. Ba za a ce Allah baya so ba, ba za a ce ba za a baka lada ba, amma ka takaita ma kanka alkhairi. In kana da damar a dafa shinkafa a gidanka, a fito da ita a raba wa mutum 10, mutum 20, ka zo ka raba kunu, ka takaita ma kanka alkhairi, ka takaita ma kanka arzikin da Allah zai baka a wannan wata. Sai ga mutumin da ya fi ƙarfin wannan sai ya zo iri abin da koda na ƙasan shi zai zo yi shi. To kowa ya yi gwargwadon abin da Allah ya bashi. Sannan da za ka ɗauka ka duba ire-iren waɗannan da suke zuwa su tsaya su karɓa ɗin, ka je ka ɗauka ka ba wa mutum a gidan shi ya dafa da abin da zai dafa ɗin, ya fi alkhairi, ya fi alkhairi. Ka duba wani mabukaci, ka ɗau wani kwano 10, ka ƙiyasta nawa za a kashe na cefane, ka saka a ciki ka haɗa mai, to ya fi alkhairi da ka zo ka dafo kuma ka kawo kan hanya sai an zo an karɓa. To wannan kaga duk ba gwamnati za ta yi mana ba, duk a tsakankaninmu za mu yi wannan, mu sassauta ma kanmu da kanmu. Allah ka ba mu ikon yi. Wa kana lahu masalu ajrihi min ghairi ayyan qusa min ajrihi shay'un. Bayan nan abu na uku, ladan azumin nashi gabaki ɗaya za a ɗauka a baka. Annabi ce ba tare da shi an rage mai wani abu ba. To akwai wannan da yawa zaka ciyar da shi, ladan da ya samu da ka samu nashi, kai da kai azumi kai ma baka samu wannan ladan ba. Yanzu idan ka samu ko mutum ɗaya zaka ciyar kullum, kai azumi 30, kana da ladan nashi 30, ba 60 ba. Ka duba ka gani. Allah ka azurta mu, Allah ka ba mu kuma ikon yi.
In ka ba mu, ka ba mu iko.
Eh.
Shi ne babba.
Shine babbar aikin.
Ba mu ya ba mu ikon yi, Allah ka tausaya.
To wani a da yayi azumin kaga, wani da yayi azumin kaga yayi karatun Alqur'ani. Wani a ran da yayi azumin yayi istighfari mai yawa, ya je sauraron tafsirin Alqur'ani, yayi kaza, yayi kaza. Kai kuma kila shidindimun kasuwa da abubuwa sun hana ka kama buɗe Qur'ani ya karanta.
Kenan a azumin nashi ya fi ka azumin, ladan da ka samu nashi har ya fi wanda kai kai. Kun gane ko ku gane ba? Da yawa waɗanda zaka ciyar ma, ladan da zaka samu ta hanyar su kai ba za ka same shi ba. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sahabbai suka ce, ya Rasulullahi, ya manzon Allah, laysa kulluna yajidu ma yufattiru bihi sa'im, ba dukkan mu ba ne muke da abin da za mu iya buɗe bakin mai azumi. Ashe tun wancan lokacin akwai talakawa irin mu. An gane ko? Irin mu. Eh, ai kai baka ciki, Malam Musa. Kai yanzu mutum nawa zaka iya ciyarwa?
Wa?
Eh, ko gidan shi akwai sama da mutum 10, kuma yanzu haka yana iya ɗaukar nauyin mutum 10. Ka gani? Dan da yayi tsaye ne da mata guda, ya kamata yanzu a ce matan shi sun kai huɗu. Ka gani? Duk yana iya riƙe su, amma yayi zaune guda. Allah ya rufa mana asiri. Sahabbai suka ce, ya Rasulullahi, laysa kulluna, ba dukkan mu ba ne, yajidu ma yufattiru bihi sa'imu, muke da abin da za mu buɗe bakin mai azumi, ba dukkan mu ba ne. Qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai annabi tsira mishi ta da gare shi ce, yu'tillaha hadha sawab, Allah yana ba da wannan ladan liman fattara sa'iman, ga wanda ya buɗe bakin mai azumi. Wannan ladan da ambata har guda uku na gafara, kaga ɗaya, da yan taka da za a yi daga wuta zuwa aljanna, da kuma baka ladan wanda ya yi azumin. Annabi ya ce Allah yana ba da shi liman fattara sa'iman, ga duk wanda ya buɗe bakin mai azumi, ala muzqihi labnan, akan makwalwa ɗaya da ya sha na nono. Idan ka bashi madara ya sha kurbawa ɗaya, Allah zai baka wannan ladan. Ashe ka kowa zai iya, har da kai goro mana mata, har Malam Musa din ma zai iya, shi da yake ta complain, waye ba zai iya ba? Annabi ya ce au tamrin ko au tamratin, ko dabino guda ɗaya da zaka bawa mai azumi itauna, idan da dabinan ka ya buɗe baki kafin ya ci komai, Allah zai baka wannan ladan da aka ambata. Waye zai kasa wannan? Duk za mu iya. Kaga dai kana iya ko na dabinan nan, ka sai dan na 50 ka ba wani, ka ba wannan, ka ba wannan. Au to ga na uku nan ya fi kowanne sauƙi. Au sharbihi ma'in, ko shayar da shi da zaka yi da ruwa. Mata na sa ruwa a firij, sai ka samu mai dan sanyi, ka samu tun ɗaya biyu ka ba su. Sai dai in matarka ce ta sa kuma kaga ladan nata ne. Shayar da shi da zaka yi ruwa, izamar ruwan da ya sha wajen buɗe baki, baka da nono da zaka bashi, baka da dabino zaka bashi, amma ya buɗe baki da ruwanka, to zaka samu wannan lada. To yanzu waye ba zai iya ba? Sai dai wanda ya sa ma zuciyar shi rowa da talauci da bala'i, amma kowa zai iya. Annabi ya ce wa man saqa sa'iman, duk wanda ya shayar da mai azumi, saqahu Allahu azza wa jalla, Allah mai girma da buwaye zai shayar da shi min khawdihi ko min khawdi shirbatan, daga tafkin alkausara, wanda Allah duk wanda ya shayar da mai azumi, Allah zai shayar da shi wannan tafkin na alkausara. Wannan tafkin na alkausara, la yadhma'u ba'daha hatta yadkhul aljannata, mutum ba zai ƙara jin kishi ba har sai ya shiga gidan aljanna. Duk wanda ya sha shi ba shi ba kishi kuma har abada. To duk wanda ya shayar da mai azumi zai samu wannan daraja. Kana ci wanda za su sha wannan ruwa. Wa man khaffafa an mamlukihi fihi, wanda ya sassauka yayi sauƙi akan wanda yake mulka, akan wanda ya mallaka. Kila ƴaƴanka ka sauƙaƙa musu, ka san wani mai gidan marowaci ne, da azumin ma sai ya takura, ana son ɗan sanwar gida ta ɗan canza. Magidanta ku ji tsoron Allah, a canza, a ɗan samu wani abu, a ɗan caccanza abubuwa. Kada a ce gidanka da Ramadan da wajen Ramadan duk iri ɗaya ne, kuskure ne. A ɗan riƙa ɗan kawo kifin nan yau da gobe. In an kawo kifi yau, a kawo kayan ciki gobe, amma kullun kashi, kullun kashi, kashin ma taimaka maka ake yi. Don Allah jama'a, a ji tsoron Allah, a sauƙaƙa, a tausaya a gida, a ɗan ga canji, a sami yan dabarbaru da za a yi. Annabi ya ce wanda ya sauƙaƙa ma wanda yake ƙarƙashinsa, gafarallahu lahu, Allah zai gafarta mishi.
Wa ataqahu minan nari, Allah zai yanta shi daga wuta hatta ya dukhulal janna, har sai ya shiga gidan aljanna. Annabi ya ce wa huwa shahrun, wannan wani irin wata ne, awwaluhu rahama, farkon shi rahama, wa awsatuhu maghfira, tsakiyar shi gafara, wa akhiruhu utqun minan nari, ƙarshen sa kuma yantawa daga wuta. Ina jin lokaci yayi ko? To hadisi ya ƙare. In Allah ya kai mu gobe
Sai a ɗan ba da tambayoyi ko minti a yi.
A yanzu?
Na ce a yi haƙuri a ɗan ba ko da akwai masu tambayoyi.
Idan Allah ya kai mu gobe za mu ƙarasa wasu abu gaɓoɓi guda biyu, sai mu yi bayani akan abin da ya shafi tabbatuwar ganin wata, wanda muke da rikici da yawa a kai, wanda duk kullum ana bayani, sai dai kuma dai a ci gaba da maimaitawa insha Allahu tabaraka wa ta'ala. Nan za mu takaita. Malam Musa ya ce a ba da damar tambaya ɗaya ko biyu in akwai. To ga sakatare can ya ɗaga hannu. Sakatare, bismillah. Alaikum salam.
Malam, tambaya na akan mutumin da ya zalunci ɗan uwansa kuma har ya kai ya rasa rayuwarsa ba a daidaita.
Ya rasa rayuwarsa?
Har ya rasu ba a daidaita.
Ba a daidaita ba, na'am. Na'am.
Ya abun?
Waye rasu a ciki? Shi wanda azalinta ko wanda i zalunci?
Wanda ya zalunci.
Shi ne ya rasu? To ai ya zo da sauƙi. Yanzu shi wanda azalinta tunda yana raye, idan yana son Allah ya gafarta masa, shi ma sai ya yafe masa. Shi ma ya haɗu da Allah salin alin, ko da za a tashi gaban Allah sai zama babu wannan zaluncin a tsakaninsu. Idan da wanda ka zalunta ne ya mutu, to kaga nan an a shiga hatsari. Da haka shi yanzu wannan tunda shi azalunta, wanda ya zalunce shi ya rasu, yayi haƙuri ya yafe masa. Shi ma bai san ƙarshen shi ya zai kasance ba. Dalilin haka sai Allah ya yafe mai wasu abubuwa. Shine abin da ya fi. Idan kuma wanda ya yi zaluncin, wanda azalinta ne ya riga ya rasu, ya riga ya mutu, to nan kuma yanzu sai ka ci gaba da addu'a, ka ci gaba da istighfari har Allah ya haɗa ku da shi a rana, ya haɗa ka da shi a ranar alƙiyama. Tunda dole sai an mayar da wannan zalunci, sai an mayar da haƙƙi ga mai haƙƙi. Wallahu a'lam.
Salamu.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Ina da kuma guda biyu ko uku. Na farko, na hukuncin wanda ya haɗu ruwa ba da gangan ba yana azumi?
Na'am. Na'am. Na'am.
Sai na biyu, ina hukuncin matar da ta bari har wani azumi ya iske ta na bara?
To.
Na uku, ina hukuncin wanda
Na'am.
Kuma in gama.
To gabe.
Ina hukuncin wanda zai zo ya aje matar da ba tashi ba da azumi?
Subhanallah. Subhanallah.
Na haka zan tafi ana sai.
Allah shi kiyaye. To Allah ka tsare mu. Mala ya ce me hukuncin na farko?
Wanda ya sha ruwa ba
Wanda ya sha ruwa ba da gangan ba, wannan ai kowa ya san wannan hukunci. An riga an sani, duk shekara sai an maimaita azumin shi na nan, ba abin da ya taba shi. Idan ya sha da ganganci ne kuma wannan ya riga ya samu matsala. In yana sana kaga izgili ne wannan, kuma kafirci ne. In ko da mantuwa ne yayi loma ɗaya, loma biyu, ko ruwa isha mai sanyi, wannan duk ya sha, Allah ne ya shayar da shi, Allah ne ya ciyar da shi. An gane ko? Kware kware da gaske. To kaga wannan kenan. A na biyu, mata da suke bari azumi wani izo ya da su, wannan yana daga cikin sakacin da mata suke yi. Kuskure ne babba, sai ta shiga cikin istighfari. Na farko za ta yi wannan azumin, za ta dakatar da wancan, za ta yi wannan tukuna. Idan kuma wata ya ƙare sai ta yi wancan, ta yi gaggawa ta rama, kuma ta yi ta istighfari. Akwai maganganun malamai guda biyu akai. Wasu malaman suna ganin wannan kawai za ta yi, wancan lokacin shi ya riga ya wuce, ta yi sakaci, yanzu tsakaninta da Allah ya rage, in sun je alkiyama ta ga mai Allah zai mata, ta ci gaba da istighfari. Kamar sallah ne, da gangan ka zauna kana zaune lokacin ta ka bari ya fita, kana kallo har rana ta faɗi baka yi la'asar ba, kuskure ne mafi girma. An fahimta kuwa? Kuskure ne babba, kuskure ne babba. An fahimta jama'a? To wasu malaman su ce ko kayi Allah baya so, sai dai kai ta istighfari har ku hadda Allah. To.
To da haka lokacin ta biya azumin yayi ta ƙi, lokacin shi ya wuce. Yanzu za ta yi wannan, ta yi istighfari. Wasu malamai suka ce a za ta kawo abin da ake binta din bayan ta gama wannan da za a yi. Idan ta kawo kuma ta ci gaba da istighfari, Allah ya ga dama zai gafarta mata. Na uku, tambayar ka ta uku, wannan nasiha ya kamata a yi akai. Masu zuwa su ɗauko mata su ijiye ba matansu na aure ba kuma a cikin watan Ramadan. Cikin kuma ina jin karatunmu kamar mun ambata wannan matsalolin. Ya kamata duk abin da mutum yake na saban Allah, in dai ba so yake tabbatar wa da duniya shi dan wuta ba ne, to ya kamata yayi haƙuri ya bashi, ya haƙuri Ramadan ya wuce. Saboda iyayen nashi ma a shedananci Allah yakan kama su ya daure balantane shi. To da haka idan mutum yana son Allah ya gafarta masa, ya yafe masa, to iya haƙuri duk wani abu na saɓan Allah ya haƙuri ya tarkata shi ya iji. Ko wani gun zai je iyo zina idawo, ya kamata ya haƙura ya bata har Ramadan ya ƙare. Na so mu karanta wasu hadisai sai Allah ya kai mu gobe, za mu ƙara tsokaci akan wannan insha Allah ta'ala. Allah ya samu dace.
Malam, ɗan bayanin da za a kan wannan magana Malam Musa, mata masu barin kwanuka kafin auren aure.
Na'am.
Wato saboda ɗan sakaci da kuma rauni da muke da shi. Ko ba haka ba? A bayanin da ka yi yanzu na ɗan nawa fahimta, idan aka ci gaba da musu bayani. Ka gane?
Na'am.
Akwai wasu daga cikin su wanda a to sun samu mafita. Wanda idan ko da tana da rana masu da zai ɗan da har wannan ya zo shi a an ce in ba a yi ba shi kenan. Ka fahimci inda nake gudu?
Ina da fahimtar ka sosai kuwa.
Yawwa. To a ɗan tsoratar da su akan al'amarin saboda kar su yi sukan shi a
To wannan duk mu bashi daga cikin abin da za mu yi gobe in Allah ya yarda. Sai a ɗan ƙara tsokaci akan matsalar. Amma dai duk wanda ya ji tsoron Allah ya yi abin da ya kamata ya sani zai haɗu da Allah Maɗaukakin sarki, ko ba haka ba ne? Allah ya sa mu dace. Shikenan ko? To abin da mi na daidai Allah ya ba mu lada, wanda muka yi na kuskure Allah Maɗaukakin sarki ya yafe mana. A ga su Alhaji nan sun kawo mana ziyara, muna godiya, Allah saka da alkhairi. Yau masallaci yayi bako manya manya, babban kada ne, babban kada ne baki ɗaya.
Sai ka ji dai sun tabo. Ni da za mu kabo shinkafa sun tabo. Ai mutane sun fara.
Subhanakallah.